Allura ta tono garma. Wannan karin magana na nuni ne ga yanayin da ake samun waɗansu tarin matsaloli waɗanda suke a rufe, wato a danne, ba su bayyana ba, sai ya kasance wata magana ta fito ko wani dalili ya taso, saboda ƙila akwai munafuki a cikin mutanen ko kuma mai son ganin cewa an tozarta wani, sai ya ɗan gutsuro wata magana da nufin cewa ya ɗan tsikari wani daga ciki. To a irin wannan ‘yar maganar da wancan ya ɗan tsikaro za ta iya haifar da tashin-tashina ta yadda za a ci gaba da kawo wasu jerin maganganu ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, har ta kai ga an kai ga bayyana dukkan waɗancan matsalolin ko kuma wasu sirrikan da suke ɓoye, waɗanda idan aka ji su tamkar an fasa bara gurbi ne, wato ɗoyi zai mamaye ko'ina. Kenan idan har in ya kasance aka ɗan tsikaro wata matsala guda ko wani sirri guda ɗaya daga cikin ɗimbin sirrikan da suke ɓoye, to sanadiyyar haka sai a ci gaba da tone-tone, wato bayyana ko binciko waɗansu tarin sirrikan, ta yadda ƙila wanda shi ya fara ɗauko maganar, wato wanda ya fara bayyana waɗannan sirrikan, ƙarshe dara ta ci gida, ko kuma ƙarshe a ce ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Wato idan ƙila ya yi da nufin cewa a tozarta wasu ne, to sai ya kasance tozarcin ya dawo kansa. Misali, idan akwai waɗanda suke tare da wani shugaba, to sai ya kasance suna ta zaluntan ko kuma ha'intar wannan shugaban, suna misali cutar da rayuwarsa ta hanyar kwashe masa dukiya da kuma yi masa bita da ƙulli. To ana cikin haka sai su waɗancan mabiyan, wato waɗanda suke tare da wannan shugaban, ɗaya daga ciki sai ya tashi ya je ya samu wannan shugaban, don ƙila sun samu saɓani tsakaninsu, sai ya ce ma shugaban, ai wane munafuki ne, ya taɓa munafuntarka da kaza da kaza, abu kaza naka ma da ya taɓa ɓacewa shi ne ya ɗauke ya je siyar a wuri kaza. Daga nan kuma shi ma sai ya ci gaba da tona na wancan, daga nan kuma sai ya tashi daga kansu su biyu, haka za su karaɗe dukkan waɗanda suke tare da wannan shugaba ɗaya bayan ɗaya, ana ta tone-tone. Kai, daga ƙarshe dai abin ya kwaɓe, ya caɓe, ya lalace ta yadda gyara al'amarin zai zama mai wahalar gaske, sai tsananin rabo sannan wannan shugaba zai aminta da su kuma, in ba haka ba daga ƙarshe gaba ɗayansu zai watsi da su. Kun ga kenan abin ya fara ne tun yana ɗan ƙarami, ba a iya magance shi ba har ya kai ga ya ruruta, ya zafafa, ya ƙarfafa ta yadda ba za a iya magance shi cikin sauƙi ba. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Ina fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing.